الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mayaƙi, domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Shama'il Muhammadiyya. Kamar da aka saba, yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau za mu tashi kan darasi na shidda, kuma kan hadisi na 28. Muna cikin babi na biyu, babi mai karantar da mu sha'ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Allah shi mana jagoranci.
قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن ثابت البناني عن أنس أن شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إلى أنصاف أذنيه.
Na'am. Yace حدثنا سويد بن نصر حدثنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن ثابت البناني عن أنس. أنس ya ce أن شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم, lalle gashi na manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin nan kunnensa. Bayani yadda kalar gashi annabi take. To annabi ya kasance gashin kansa har bakin tsakiyar kunnensa, kamar yadda wannan hadisi na Anas ya bayani, wanda bayanin gashi annabi ya ta gabata. Na'am, hadisi na gaba sai ya ce.
قال سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن يونس بن يزيد عن الزهري قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء. ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر رأسه.
Na'am. Na'am. Yace حدثنا سويد بن نصر حدثنا عبد الله بن المبارك عن يونس بن يزيد عن الزهري حدثنا عبد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما. Daga Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai yarda da shi da babansa. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yusdilu sha'arahu, annabi yana sakin gashinsa. Abinda yake nuhi, misali idan mutum ya gyara gashi ne, nan hey, annabi ya mai kashe shi baya haka. Sabani yadda mun ga in ya sako shi wani bi rabin kunne ne kamar yadda muka gani, ko ku bakin kafaɗu ko. To yanzu nan ya ce annabi ya kasance yana sakin gashin shi baya, shine sadalu. Ai shi sallah ɓangaren sadalu ake kira sadalu, saboda ba qabadu ba, qabadu aza ko kuma wada'u ko kuma qabadu a jimƙe. To sadalu shi ne a saki haka. To annabi ya kasance yana sakin gashinsa. Wa kana al-mushrikuna, su ko mushrikai sun kasance yafriquna ru'usahum, suna raba gashin su suku abin nan rabi nan rabi nan. To shi ko annabi ya kasance saki ne yake yi baya. Mun fahimta ko? Wa kana Ahlul kitabi, su ko Ahlul kitabi, yahudu da kirista kenan, yusdiluna ru'usahum, su ma suna yin sadalu irin yadda annabi yake, suna mai da gashin su baya. To ga yanda mushrikai suke yi, ga yanda Ahlul kitabi suke yi. Ko kai an ga ce kai koyi da wa zaka koyi? Da Ahlul kitabi, ko ba haka ba? Tunda su kana dan kirda don cewa ba akan ra'ayi ba ne, watakila sun dan samu asali ne. To shi yasa tun daga yanda suke yi, Wa kana yuhibbu, annabi shi ko yana buƙata, yana son muwafaqata ahlil kitabi, shi kwaikwayo shi irin yadda Ahlul kitabi suke yi, fi ma lam yu'mar fihi bi shay'in, cikin abin da ba a yi umarni da wani abu ba. Misali, abin da ba a sabkan mai wahayi na shi kaza ko karshi ba, iya ga suna yi, to yana dan kwaikwayo saboda mi yana kira da watakila ko abin ya yi kusa da gaskiya fiye da yadda mushrikai suke yi. Yana mun fahimta cikin abin da ba a yi mai umarni ba, tunda in an kai mai umarni, ai kaga umarni zai bi bayan da Ahlul kitabi suke yi ba. Amma ɓangaren abin da yake al'ada na ba wai abin da ya shahi musulunci, abin da ya shahi rayuwa misali, to ya yi dan kwayo, ya son shi yanda sun kai fiye da mi, fiye da yanda mushrikai sun kai, saboda su mushrikai kaga ba su da wani littafi, su ko Ahlul kitabi suna da littafi. To shine malai ya ce wa kana yuhibbu muwafaqata Ahlul kitabi, annabi yana son shi muwafaqa da Ahlul kitabi, tun daga yanda su mushrikai suke yi, ga yanda su Ahlul kitabi suke yi, to annabi ya son shi iri yanda Ahlul kitabi suke yi. Fi ma lam yu'mar fihi bi shay'in, cikin abin da ba a yi mai umarni na wani abu ba. Amma da an yi mai umarni na cewa ya saba musu ha, saba musu yake. Shi yasa nan tun ba a yi mai umarni na ba na cewa ya saba musu, yalla mun fahimta. Amma da ba da umarni ya zo na cewa ya bar kallon alƙiblar su, to duk wani abin da ya shahi ɗabi'o'insu sai annabi ya bari. Ai har su da kansu ga sun ce annabi mun ga kana saba mana cikin abubuwa, saboda ga ɓangaren matanmu, hatta ɓangaren jima'i da matanmu kana saba mana. Ɓangaren su yanzu kun ga yadda suke su abin nan yahudu, yanzu in matarsu tana haidawa ba su zama tare ita, ba a ci abinci tare ita, ba a mu'amala da ita. To shi ko annabi ya ce isna kullu shay'in illa nikah, ku yi komi da iyalin ku da saduwa. Ya sun ce kai dai duk abin da muke yi kana saba mana. Kaga sai shari'a ta tabbatar da baya annabi ya mi ya bar biyar duk abin da suke yi na ra'ayi, saboda abin da ya sabka gare shi na wahayi. Na'am. Summa faraqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu. Kun ga alama kenan ya mi ya bar koyi da su. Da baya kuma sai annabi ya koma rabe mi, ya koma rabe gashinsa. Shi yasa kuke ganin gashi mun ce ɗazu mun ce nisfin abin nan uzunahi ko. To kaga yanzu kenan alama yanzu ya raba kai ne ma da mi da koyi da irin yanda suke yi. To yanzu kuma sai ya komo yana yi mi kamar can da waɗancan ya baro mutanen Makka suke Qurayshawa, saboda yanzu ba can suke ba, ba can yake ba, balle su ce ai kuma ka koma yi irin yanda muke yi. Saboda shi ɓangaren gashi bai da wani abin da a cewa ga yanda za ka yi, sai abin da shari'a ta tabbatar. Dan ka gyara shi wannan ba a zargin ka, sai in ka yi gyaran da shari'a ta zarge ka. Yalla mun fahimta. Na'am, hadisi na gaba.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن نافع المكي عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم هاني قالت: أرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا ضفادر أربع.
Na'am. Yace haddathana Muhammad bin Bashar haddathana Abdurrahman bin Mahdi an Ibrahim bin Nafi' al-Makki an ibn Abi Najih an Mujahid an Ummi Hani radiyallahu anha qalat, daga Ummu Hani Allah ya kara mata yarda tace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za da fa'ira arba'a, ma'abuci tsoraye ne guda huɗu. Mun san tsoraye? Ka san tsoraye? Irin kalmisan na wanda ake yi mai girman tan, wanda ake dunkule na ake ana ce mata dunkule ko tsoraye. Yawa, wanda ake ɗabi ko ɗa huɗu. Eh, to tace ta ga annabi da ɗa huɗu. Ɗabi galibi suke yi haka ne. To saboda matan ma wani gashi gare su ba su da wani gashi. Duk gashin su bai tsaya ɗabi, wata ma ɗa ɗaya da tsaya. To tace ta ga annabi da tsoraye ɗa huɗu lokacin da an kai fatahin Makka. Na'am, sai sabon babi. Babu ma ja'a fi rajul.
قال: باب ما جاء في ترجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى قال ثنا مالك بن أنس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض.
Na'am.
Yace babu ma ja'a fi tarajjul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda ya zo yana karantar da mu shataka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku diba wannan littafi ya ci sunansa Shama'il, komai ya tattaro na Annabi ko? Yanzu yanda ma Annabi yake face kai, babin zai karantar da mu face kan da Annabi yake yi. Yace haddathana Ishaq bin Musa al-Ansari, haddathana Ma'an bin Isa, haddathana Malik bin Anas, an Hisham bin Urwa, an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tace, kuntu, Aisha tace na kasance urajjilu ra'asa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina shata kan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ana ha'idun, kuma ina haida. Allahu akbar. Nan wannan zai karantar da kai tsintsan mu'amala wadda Annabi yake yi da iyalinsa. Kun ga mu ko nan gare mu akwai wanda sun ga jahilci shari'a da inda mace tana haila fa to ba a mu'amala da ita. Wani kai in mata shi na haila saboda tsabagen jahilci ko abincin ta bai ci, ya shiga kamar ƙazanta ne. Kaga wannan kuskure ne. Kadiba Annabi ya kasance matar shi tana haida amma kuma sai ta face mai kai, face mai kai. Aisha ta ce wani lokaci ma a ina zamna irin haka misali zaman nan, sai Annabi ya kwanta, ya kwanta sai ya aza kai ne nan bisa ka tattara ta, kuma yana karatu Alqur'ani saboda soyayya. Eh, kadiba koyi da koyi mai kyau, mu'amala mai kyau cikin iyali. A gani ko? Na'am, sai ce mi. حدثنا يوسف.
قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا الربيع بن صبيح قال ثنا يزيد بن أبان وهو الرقاشي عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر دهن رأسه وتسريح لحيته ويكثر القناع حتى كأن ثوبه ثوب زيات.
نعم. Yace haddathana Yusuf bin Isa, haddathana Waki'in, haddathana Rabi' bin Subayh an Yazid bin Aban wa huwa ar-Raqashi an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, qala Anas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yukthiru dahana ra'sihi, Annabi yana yawanta sa magashin shi mai, ma'ana Annabi yana yawan sa magashin shi mai. Ashe gashi kun ga ashe gyara shi ake yi, rashin sa mai mai sai ga ya tsauri, amma in kana yawan gyara shi ka sha mai mai, to Annabi ya kasance yana yawan sa magashi abin kansa gashi abin nan gashin shi mai. Wa tasrihi lihiyatihi, kuma yana ya kasance yana yawan shacewa abin nan gemin sa. Wa yuksiru, Annabi yana yawaita alqina'a, an ce qina'a kamar ka ce yana yawaita amfani da ragga. Mun gane ragga? Yanzu misali in ka shafa ma gashin ka mai, ka kana da buƙatar ragga wanda zaka shahe su. In ma gashin ka sa ma kana da buƙatar ragga da zaka shahewa. In kana so ka ga mata lokacin in sallah ta matso, in ga ana yawan gyaran gashi na ana sa mai mai, kakin ga diba ya kyalla ya duk sarwa su yi matsi. To Annabi ya kasance yana yawaita amfani da ragga, abin da yake nufi kenan. Ka anna thawbahu, ka ce riga Annabi thawba zayyatin, riga ce ta zayyat. Ka san zayyat? Mai sai da mai, mai sai da mai ko mai tatsa mai, mai dai aikin mai. Kaga mai aikin mai riga ta ya take? Kullun cikin matsi take. To amma wannan hadisi mai rauni ne saboda wannan gaba da ya kawo na riga Annabi ba a misalta ta da haka. Yadda mun fahimta ko? Na'am, sai ce mi.
قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص عن الأشعث بن أبي الشعثاء عن أبيه عن مسروق عن عائشة قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحب التيمن في طهوره إذا تطهر، وفي ترجله إذا ترجل، وفي انتعاله إذا انتعل.
Yace haddathana Hannad bin Sari haddathana Abu al-Ahwas an al-Ash'ath bin Abi bin Ashtha Yace an abihi an Masruqin an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, qalat, Aisha tace in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuhibbu tayammunu, annabi yana son damantawa. Mun san damantawa, ma'ana yana son aiki da damarsa, fi tuhurihi, cikin tsarkinsa, idza tatahhara, yayin da ya tsarki. Ma'ana tsarkin da ake nufi ɓangaren arwalla kenan. Kun ga in kana arwalla duka da mi za ka rage farawa? Gaɓoɓi na dama. Eh, wa fi tarajjuli, haka wajen shace gashin shi, idza tarajjula, yayin da zai shace gashi. Kaga mu yanzu an ka baka asago ka shace gashin ka, wani ko ina fara shi, to ana fara da dama ne, sai an shace dama sannan da baka yi bayani abin nan kai hagu. Wa fi inti'ali, haka wajen sa takalmin annabi, idan abin nan idan ta'ala, yayin da zai sanya takalmi, to yana farawa ne da dama. To nan ɓangaren la yuhibbu tayammunu fi tuhurihi idza tatahhara, wannan ba wai sai tsarki na arwalla ba, kamar da mun kai bayani. Yan ka ce tsarki, duka abu wanda ya zan na tsafta ne, duk dangi abu na tsafta, annabi dama yake farawa. Kun ga misali, ci, sha, miƙawa, amsowa, duka da mi? Da dama. Amma face majina, wanke ban haya, da mi? Da hagu. Hagu duk ɓangaren abin da ya shahi na ƙazamta ne. Amma damarka ana son ka riƙa amfani da dama. Yanzu in za ka ci abinci, ci da dama. In za ka sha abin sha, sha da dama. Mun fahimta? In za ka miƙawa, dama. In za ka karɓowa, dama. Yalla, mun fahimta ko? In za ka sa riga, misali dibo, yanzu ga riga za ka sa, ka riga mi sawa dibo wannan damarka. Eh, kenan in za ka ɗebe wa, wannan ya karge ɗebe hagu. To shine abin da yake nuhi. Na'am, sai ce haddathana.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام بن حسان عن الحسن البصري عن عبد الله بن مغفل قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الترجل إلا غبا.
To, ga wannan hadisi zai kwamci ‘yan asagu. Kun san asagu ko? ‘Yan asagu wannan ‘yan gayu masu yawo da asagu. To wannan hadisi zai bare su. Yace haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Yahya bin Sa'id, an Hisham bin Hassan, an al-Hasan al-Basri, an Abdullah bin Mughaffal qal, daga Abdullah dan Mughaffal Allah ya kara mai yarda ya ce, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani an tarajjuli, akan shata kai ko shata gashi, illa gibban, sai jehi jehi. Ku fahimci hadisin. Annabi ya hana mutum ya mesa abin nan shace gashi ko da yaushe. Yanda Allah ya sa goma ya suke yawo, da asa ake yawo fa. Jim kaɗan kaga an tsaya an haƙa wai ana ta har da kiran mutum ake kai. Kadiba jahilci. To annabi ya yi hani yawan shace gashi illa gibban, sai can jehi jehi. In kai wanka gashin ka mimmirɗe, ko ka tashi da kwana gashin ka mimmirɗe, sai ka shace gashin ka. Amma kana ta yawo da asagu, wani ma asagu hawa wani salo ake mai na riko, wai ana ta wani. To wannan annabi ya yi hani akan wannan. Allah ya sa mu gane. Sai ta mi gaba.
قال حدثنا الحسن بن عروة قال حدثنا الحسن بن عرفة قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن يزيد بن أبي خالد عن أبي العلاء الأودي عن حميد بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يترجل جبا.
Na'am. Yace haddathana al-Hasan bin Arfa قال حدثنا عبد السلام بن حرب عن يزيد بن أبي خالد عن أبي العلاء بن الأودي عن حميد بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Daga wani mutum ɗaya daga cikin abin nan sahabba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabba annabi ya ba da labarin cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance ya tarajjalu, yana face gashin shi gibban, lokaci zuwa lokaci. Annabi ya kasance yana face gashin shi. Kenan har wannan hadisi yana karantar da mu dai duk abu guda ne.
Annabi bai yawaita shace gashin shi ko da yaushe, sai lokaci zuwa lokaci, in lokaci ya buƙaci na a shace shi sai a shace shi. Kun ga nan abin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi, ashe shari'a ba ta yarda ka bar gashin ka ba dunkule kamar yadda mun gani baya. Kuma shari'a ba ta yarda kullum ka mai shace gashi shine aiki, kullum kana cikin shace gashi. A in buƙata ta buƙatu na a shace shi, a shace shi. Yalla mun fahimta. Akwai lokaci muna shiga wannan babi ko? Na'am.
باب ما جاء في شيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا محمد بن بشار قال أخبرنا أبو داود قال أخبرنا همام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك هل خضب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لم يبلغ ذاك، إنما كان شيبا في صدغيه، ولكن أبو بكر رضي الله عنه خضب بالحناء والكتم.
Na'am. To ga wani babi, wannan babi na biyar kenan. Yace babu ma ja'a fi shaybi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda ya zo yana karantar da mu dangane da furfura ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun san furfura ko? Na'am, ya ce haddathana Muhammad bin Bashar, akhbarana Abu Dawud, akhbarana Hammam an Qatada qal qultu li Anas bin Malik. Abu abin nan Qatada ya ce ya faɗa da Anas dan Malik. Yace hal khadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin wai annabi ya rine gashin shi? In san rini, ma'ana annabi ya canza kala, ya canza mu gashin shi kala. Kamar yanzu misali, yanzu gashin ka yana hori, sai a ce kamar sai wata kala. Shine yake tambaya wai shin annabi ya rina gashin shi, ya canza shi daga kalar da yake? Qala, sai Anas dan Malik ya ce lam yablugh zaka, ai gashin annabi bai kai inda za a rikida da shi ba. Ma'ana bai yi hori ba, sai gashi ya yi hori ne duka ya lulluɓe. Wannan kake da damar ka sanya mai abin nan lalle ya zan sha. Mun fahimta ko? Ko geme gashi ya yi fari, kana da damar ka sanya mai lalle ya zan sha. To ya ce gashin annabi bai kai inda za a yi mishi haka ba. Ma'ana kenan yana nuna bai da hurhura mai yawan da za a yi mishi wannan. Inna ma kana shaiban, kaga ya kasance gashin annabi ko ka annabi wasu abin nan shaiban, wani furfura ne kaɗan, fi su da gaihi. Nan mi ake ce su da gaihi? Tsakanin da gashi, tsakanin idanu da kunne, nan wurin ga kenan, wajen ɗan ramin gana wanda in kana cin nama kana shi ɗan motsawa. Eh, to ya kasance annabi yana da gashi wannan wuri. Walakin Abubakar radiyallahu anhu, sai dai Abubakar Allah ya ƙara mai yarda, khadaba bil khadaba, ya rine gashin shi bil hinnan, da lalle, wal katam, da kuma katam, wani icce ne wanda suke rine abin nan gashi da shi, kamar dai duk dai abun da abin nan wanda suke rine gashi da shi. Na'am.
قال حدثنا إسحاق بن منصور ويحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ثابت عن أنس بن مالك قال ما عددت في رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم ولحيته إلا 14 شعرة بيضاء.
Na'am. Yace haddathana Ishaq bin Mansur wa Yahya bin Musa qala haddathana Abd الرزاق an Ma'mar an Thabit an Anas bin Malik qala, daga Anas dan Malik ya ce, Anas dan Malik, wannan mun san Anas dan Malik yana ɗaya daga cikin masu yi ma annabi hidima. Shekara ta 10 tare da manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ma annabi hidima. Shine wanda ma'aifiya ta kashi wurin annabi, tace annabi kai mu yaron nan addu'a, ina so ya kasance mai hidima gare ka. Annabi ya mai addu'a ya ce Allah ka bashi rayuwa mai albarka, Allah ka yalwanta arzikinsa, Allah ka yalwanta iyalinsa, Allah ka sanya ma rayuwarsa albarka. Anas dan Malik yana daga cikin wanda sun gaji ma ƙwarai, sun samu shekaru cikin sahabban shugaban halitta. Har ya kasance bai iya yin azumi, gare shi ne an ka samu ciyarwa, in baka yi azumi na wata guda ba kana iya ciyarwa gaba ɗaya. Yalla mun fahimta, saboda tsuha, idan tsuha hana maka azumi sai ka ciyar. Gare shi an ka samu kuma almajirai, ana karantar da almajirai kuma ana ciyar da su, ana karantar da almajirai ana taimaka musu. Kuma tsakanin ɗaya da jikoki na abin da Anas dan Malik sun kai 100 da wani abu. Kaga ashe Allah ya karɓi addu'arsa. Eh, sahabi ne mai daraja, mai tarihi, haka ma'aifiya tai.
Mun gani cikin Ahkamul Jana'iz. To shi Anas dan Malik ashe ya sa annabi, ko ba haka ba? Saboda yana mai hidima. Shine ya ce ma adartu fi ra'as Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lihiyatihi. Balli safa ba, balli safa tsakanin gashin kan annabi da gemen shi, balli safa hurhura illa 14 sha'aran bayda'a, in banda gashi kusan 14. Kenan tsakanin kai, abin nan gashin shi na kai da gemen shi duka ce bai huce hurhura 14. Kenan bai da hurhura da yawa ko? Eh, na'am. Kenan shi an makwani na kuma ko? Na'am, kenan sai darasi na gaba insha Allah sai mu dora inda makaranta. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka kawo mana doki. Allah ka sha da mu ruwa masu albarka. Allah ka sha da mu ruwa masu albarka. Allahumma aghithna ghaythan mughisan mari'a.